Shekarar 2027 ke ci gaba da kankama, yanzu haka dai gwamnan jihar Enugu Peter Mbah ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP tare da komawa APC domin inganta haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da jihar. Wani mataki kenan da PDP ke ci gaba da rasa manyan kujeru a madafun iko daban-daban da take da shi a baya. Majalisar Dokokin Ƙasar nan ta gabatar da ƙudurin gyaran dokar zaɓe domin kammala shari'o'in zaɓuɓɓuka kafin rantsar da shugabannin da aka zaɓa, da kuma tabbatar da amfani da tsarin lantarki wajen kaɗa ƙuri'a da tura sakamakon zaɓe.
To babu shakka gyaran dokokin zaɓe na nufin balaga a demokuraɗiyya, domin sai demokuraɗiyya kama ta balaga sannan zaka san cewa akwai ƙalubale, akwai hanyoyi da zaka bi domin ƙara inganta tsarin zaɓe, wanda shi kuma zaɓe ƙashin bayan tsarin demokuraɗiyya.
Sanata Dino Melaye ya soki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yana zarginsa da kawo yunwa a Najeriya, tare da bayyana cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen kawar da gwamnatinsa a kakar zaɓen shekarar 2027.
Kai, irin yunwan da ake ni fa, an kira ni fa shekaran jiya aka ce min akwai wanda tafiya yake kawai saboda yunwa, bai ci abinci ba, ga osa, ya faɗi ya mutu.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Ba ni wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani, mai mata zaman dirshan akan garatutin nan wanda yan kukuman nan mutanen jihar Kano wannan wanda abin ya shafa suka yi musu addu'o'i na tir da Allah wadai akan kalaman da suke faɗa na kare wannan gwamnatin.
Jan hankali musamman ga mai girma gwamna, saboda irin yawanci 'yan jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiya an samu 'yan kwanta, akwai 'yan kwanta kwanta cikin su da dama wanda ba su su taimaki al'umma.
Mun cire 'yan Kwankwasiya, mun cire mutu da guda ko na ta an kama mun ayin da faro labarin tibiya a cin fade, wallahi tibiya da ce, wallahi na ta kama mun ayin da faro.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar bayyana ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Majalisar Dokokin Ƙasar nan ta fara shirin gyaran dokar zaɓe ta shekarar 2022 domin tabbatar da cewar ana kammala dukkanin shari'o'in zaɓe kafin rantsar da wanda aka bayyana a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Wannan shawara na cikin wani sabon ƙudiri da kwamitin haɗin gwiwa na majalisar kan harkokin zaɓe ya gabatar, inda kuma ya ba da shawarar mayar da ranar zaɓen shugaban ƙasa da gwamnonin jihohi zuwa watan Nuwamba na shekarar 2026. A yayin zaman sauraron ra'ayoyin jama'a da aka gudanar a Abuja, wakilai daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ƙungiyoyin fafutuka da lauyoyi sun bayyana goyon bayan su kan wannan kuduri. Suna mai cewar zai taimaka wajen rage rikice-rikicen da ke biyo bayan rantsar da shugabanni da ake ci gaba da shari'a kan sahihancin zaɓensu. Masu ruwa da tsakin sun kuma buƙaci a tabbatar da an yi amfani da zaɓe ta lantarki, wato electronic voting, da kuma aike da sakamakon zaɓe ta na'ura mai ƙwaƙwalwa domin tabbatar da gaskiya da adalci a tsarin zaɓe. Sabon ƙudurin ya kuma tanadi hukunci ga jami'an zaɓe da suka kasa aika sakamakon zaɓen rumfarsu ta hanyar lantarki da hannu, inda za su iya fuskantar ɗaurin shekara 1 ko tarar naira miliyan 1. A ƙarƙashin wannan gyara, majalisar ta kuma ba da shawarar a rage wa'adin da ake baiwa kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe daga kwanaki 180 zuwa kwanaki 90 domin tabbatar da cewar dukkanin shari'o'in zaɓuɓɓuka sun kammala kafin ranar da za a rantsar da su a matsayin shugabanni. Haka kuma an nemi a samar da tsarin zaɓe ga jami'an tsaro da ma'aikatan INEC da kuma 'yan jaridu domin su kaɗa ƙuri'a kafin ranar zaɓe a hukumance. Idan wannan ƙudiri ya samu amincewa, Najeriya za ta samu sabon tsarin zaɓe da ke nufin tabbatar da gaskiya da rage matsalolin shari'a bayan zaɓe da ƙarfafa demokuraɗiyya ta gaskiya a wannan ƙasa. Masana na ganin wannan mataki zai tabbatar da tsari mai nagarta matuƙar aka amince da shi, kuma zai rage yawan faɗace-faɗace da matsalolin da ake fuskanta yayin gudanar da zaɓe. Ga ra'ayin Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa, babban daraktan ƙungiyar nan mai fafutukar tabbatar da adalci ta SETSAC.
To babu shakka gyaran dokokin zaɓe Na nufin balaga a demokuraɗiyya, domin sai demokuraɗiyya kama ta balaga sannan za ka san cewa akwai ƙalubale, akwai hanyoyi da za ka bi domin ƙara inganta tsarin zaɓe, wanda shi kuma zaɓe ƙashin bayan tsarin demokuraɗiyya ne. Idan aka ce za a yi zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni kafin wato a gama duk wasu abubuwa na rigingimun siyasa da wato shari'o'i da ake yi, tunda zaɓukanmu suna kullum ƙunshe ne da garzayawa gaban kotu da rikice-rikice bayan kammala zaɓe. A kwanaki 185 da aka gabatar da su cewa za a gama dukkanin shari'o'i tun daga matakin tribunal zuwa wato matakin kotunan ɗaukar ƙara zuwa har matakin kotun ƙoli. Za a kammala abin zuwa kwana 60, kwana 90, zuwa abin da ya kai na ƙarshe a shine abubuwan lokacin da wa'adin da kotun ƙoli ta ɗauka a zo a rantsar da gwamna ko shugaban ƙasa a daidai lokacin da ake rantsar da kowane gwamna a wato Mayun, watan Mayun, 30 ga watan Mayun, wato kowace shekara, shekarar zaɓe. Abu na biyu a cikin wannan ƙudurin dokokin zaɓe, wanda shi ma abu ne mai matuƙar muhimmanci, shine a canja yawan amfani da a ce sai kana da wato katin zaɓe na voters card, a shigo da sababbin hanyoyi da suka kiran shi wato alternative means, na hanyar da mutum zai zaɓe ba tare da lallai sai ya samar da wato wannan katin ba. Sai kuma wato electronic transmission, amfani da na'ura. Duniya ta ci gaba. A ƙirƙiri kamar da a cikin wannan dokar akwai hukunci ga duk wani presiding officer wanda yake a gurin su ma'aikatan zaɓe ya tura sakamakon zaɓe kai tsaye daga wannan polling unit ɗin. Wannan zai rage magudin zaɓe, sannan a samar da early voting. Ita demokuraɗiyya, kowa da kowa yana da haƙƙin ya sa hannu wajen zaɓen shugaba. Abin da ake a ƙasar Amurka, Birtaniya, ƙasashen da suka ci gaba, jami'an tsaro, 'yan sanda, 'yan jarida, 'yan ƙungiyoyi masu zaman kansu, ma'aikatan INEC ɗin da duk wasu wanda aka tabbatar suna da wani aiki da za su yi a ran zaɓe ba su samu damar su fito su yi zaɓe ba, a ba su dama su yi zaɓen su tun da wuri. Wannan zai ƙara inganta tafiyar demokuraɗiyyar mu. A matsayin Najeriya ƙasa mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka, ƙasa mafi yawan baƙar fata a faɗin duniya, ya kamata a ce demokuraɗiyyar mu ta zama abar koyi. Uwa uba, kamar yadda aka faɗa, za a ƙara inganta wato ƙarfafar tsarin shari'a. Nan ne ake da ƙalubale ƙwarai da gaske, wanda yana ɗaya daga cikin inda yake haifar da matsala a tafikar da lamuran zaɓe da rashawa, cin hanci suke faruwa da technicalities da ake samu a yayin shari'o'in zaɓe. Abubuwan da kuma suka rage wanda a iya cewa ba a zartar da su ba shine kamar samar da ɗan takara na independent da kuma wato a yin zaɓuka ga baki ɗaya na gwamna da shugaban ƙasa a wato kwanakin wato a rana ɗaya. Sai kuma yanzu kamar wannan babban batun na a yi zaɓukan, wato a yanzu kamar yadda ake ƙudurin in ya tabbata za a yi zaɓen shekarar 2027 a watan Nuwamban shekarar 2026. Wannan shine kwanaki 185 kafin ranar rantsuwa ta wato 30 ga watan Mayu. Wayannan abubuwan ko shakka babu za su ƙara tsarkake demokuraɗiyyar mu, kuma al'ummar Najeriya su tarbiyyantu akan tafarkin demokuraɗiyya, kuma na nuna cewa ana samun ci gaba.
Comrade Umar Hamisu Kofar Na Isa kenan, babban daraktan ƙungiyar Sersak a nan Kano. A yayin da ake ci gaba da kawo hanyoyi da dokokin da za su inganta harkar zaɓe a Najeriya, gefe guda kuwa 'yan siyasa na ci gaba da fafatawa da zuwa da tsare-tsaren da suka yi imanin zai iya sanyawa talakan da ake mulka ya sake samun dama. Musayar sheƙa dai a 'yan kwanakin nan na daga cikin abin da kasuwarsa ke ci gaba da tafiya, inda jam'iyyar PDP ke ci gaba da rasa manyan jigajiganta, ciki har da gwamnoni da sanatoci, sakamakon rashin iya gudanar da jam'iyyar kamar yadda wasu ke faɗi. Ko da a nan ma dai gwamnan jihar Enugu Peter Mbah ya fice daga jam'iyyar PDP tare da komawa jam'iyyar APC a wani taron manema labarai da aka gudanar a fadar gwamnatin jihar. A cewar Mba, ya yanke wannan shawarar komawa APC ne bayan dogon nazari kan manufofin jam'iyyun biyu, inda ya ce jam'iyyar APC tana da kyakkyawan tsare-tsaren ci gaba da suka shafi Najeriya da ma jiharsa ta Enugu. Ya ƙara da cewar wannan mataki zai ƙara wa jihar damar samun ayyukan ci gaba da haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya. Taron ficewa daga jam'iyyar dai ya samu halartar manyan jigajigan 'yan siyasa daga jihar, ciki har da mataimakin gwamnan jihar Barista Ifeanyi Ossai. Sai kuma tsaffin gwamnonin jihar da suka haɗar da Sullivan Chime da Ifeanyi Ugwuanyi da kuma tsohon shugaban majalisar dattawa Ken Nnamani da shugaban majalisar dokoki na jihar da kuma shugaban jam'iyyar APC na jihar. Da wannan sauyi dai adadin gwamnonin da suka fice daga jam'iyyar PDP zuwa APC yanzu ya kai uku, da suka haɗar da gwamna Sheriff Oborevwori na jihar Delta da gwamna Umo Eno na jihar Akwa Ibom Sai kuma gwamna Peter Mbah na jihar Enugu, yayin da gwamnoni tara suka rage wa jam'iyyar PDP, inda ma rahotanni suka bayyana cewar gwamnan jihar Taraba na kan hanyarsa ta komawa jam'iyyar APC. Sai da duk da wannan sauya sheƙa, tsohon sanata Dino Melaye ya zargi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da rashin kulawa da halin da talakawan Najeriya ke ciki. Inda ya bayyana hakan a wata tattaunawa da ya da sashen Hausa na BBC, inda ya ce manufofin gwamnatin Tinubu sun ƙara jefa al'umma cikin matsin rayuwa da na tattalin arziki. Dino Melaye ya ce gwamnatin yanzu ta gaza samar da sauƙi ga jama'a, musamman bayan cire tallafin mai da haraji akan kayayyaki. Ya ce wannan ya haddasa hauhawar farashi da ƙarin raɗaɗi ga talakawa a sassan wannan ƙasa. A cewar Melaye, jam'iyyarsu za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin an sauya wannan gwamnati a zaɓen shekarar 2027. Inda ya fara da ƙalubale dangane da halin da gwamnatin APC ta jefa al'umma a ciki.
Ladin da za ta yi kyau tun Asabar ake sani, kuma wannan gwamnatin sun ta kai irin yunwan da ake nifa. An kira ni fa shekaran jiya aka ce min akwai wanda tafiya yake kawai saboda yunwa, bai ci abinci ba, ga osa, ya faɗi ya mutu.
Amma Sanata Dino Melaye, ban sani ba, baka ganin kamar an fara samun sauƙin abubuwa, tunda ita ma gwamnati ta fito ta ce an fara samun sauƙi, kayan abinci ya fara arha?
An fara samun sauƙi, ba ƙarya ba ne, gaskiya ne, amma saukin da aka samu a cikin bila, cikin bila ne kuma da gidajen ministoci aka samu sauƙi. Amma talaka dai a Ayetoro da inda na fito, talaka a Daura, talaka a Malumfashi, talaka a Ogbomoso, talaka a ƙasashen Inyamurai, wallahi tallahi ba saukin da aka samu.
Dino, anya ku adawa bai rufe maka ido ba?
Ba wannan ba maganan adawa, aike jarida ce. Ki shiga cikin garin Abuja, ki je Kubau, ki shiga Lugbe, ki je Nyanya, ki je da microphone ɗin ki kira musu interview, ki tambaya, za ki san irin yunwan da ake ci.
Yanzu kai baka gamsu cewa waɗannan matakan da gwamnati take ɗauka nan gaba za a ji daɗi ba kenan, za a samu
Nan gaba za a ji daɗi? Nan gaba da za a fara mutuwa, nan gaba za a ji wahala. Wani matakai suka ɗauka? Gwamnatin da ta zo ta yi mana alƙawarin cewa za su rage kashe-kashen kuɗi. Tinubu aka ya gaya mana Eagle Square, ya ce mana zai rage kashe-kashen kuɗi. Ya zo kuma ya ƙara cewa aron kuɗin da aka yi a ƙasar nan ya yi yawa, shi ba zai. Yanzu na gaya miki, an riga an ari kuɗi dunzuruntu sama da biliyan 21 dala.
Amma ana magana an are su ne saboda a gina ƙasa.
To yanzu ina ginin yake? A ina ake ginin? Me aka samu? Babu anya, babu abinci, babu asibiti, babu motoci, ba transport. To yanzu dan Allah, shi talaka yanzu a ƙasar nan yanzu me aka yi mishi?
Idan kai maganan cewa babu hanya, wani zai mamaki, anya Dino yana zuwa gida, tunda ai ga batun gyaran hanya da ake yi da zuwa Lakwaja.
Ai ko shekaran jiya na bi wannan hanyan. Kullum mutum zai bi wannan hanyan, wallahi sai ka yi salati, sai ka yi azumi, ka haɗa kan rayuwanka da Allah.
Dino, waɗannan zarge-zarge.
Ba zargi ba ne. Kuma tun da aka fara Najeriya gaba ɗaya, tun 1960 da muka samu 'yancin mu na ƙasar nan gaba ɗaya, ba a taɓa gwamnatin da yake da yawan mutanen da suke gwamnati kamar na Tinubu ba. Ministoci yanzu a wannan gwamnatin, ba a taɓa samun yawan ministoci kamar yadda aka samu a wannan gwamnatin ba. Ba a taɓa samu ba.
Kai maganan tattalin arziki, Dino, kai ma ana akwai zargin da ake maka cewa kai ma baka biyan haraji, har ta kai ga an je kotu. Ina ake ciki kan
To wannan maganan haraji, ke ma kin san inda yake ai. Yanzu a zo a ce ni Dino Melaye in zo in biya haraji miliyan 509.
Me yasa ba za ka biya haraji?
A'a, ina biya, ina biya. Amma a ce in zo in biya miliyan 509, nawa Dangote yake biya? Shi Tinubun a wannan shekara 2 da suka wuce miliyan 3 ya biya. Buhari na shugaban kasa miliyan 5 ya biya a shekara. To ni yanzu ban da aiki, bana gwamnati, me nake sai da sun ga kuskuren su? Nawa Mangal ke biya? Femi Otedola nawa yake biya? Adenuga mai Globacom nawa yake biya? Dukkan su da na kira su nan ba mai biyan miliyan 50.
Kwatsam rana ɗaya sai aka ji ka bar PDP, ka sauya sheka, ka ba Atiku Abubakar.
Abin da ya sa ni na yawo da masu rai ne. PDP kuma yanzu gawa ne. APC ta si PDP. Ai ba PDP kadai ba, APC ta bata Labour.
Wannan dai zargi kake.
Ba zargi ba ne, ba zargi nake ba.
Ku me yasa ku ba za ku shiga ku ɓata APC ba?
Wana ai APC da kanta za ta bata kanta. PDP ita ma dama ta riga ta mutu, ana yin burial ɗinta a Disamba.
Sanata Dino Melaye kenan, guda cikin kusoshi a siyasar wannan ƙasa.
Sai dai duk da haka ahalin siyasar jam'iyyar PDP na ci gaba da ganin lagon jam'iyyar APC a kaka mai zuwa. Inda Aminu Gurgu mai fulo daga nan jihar Kano ya ce waccan sauya sheka da ake samu daga wasu gwamnoni ko 'ya'yan jam'iyyar sakamakon zarge-zargen almundahana ake musu. Inda ya ce shigar su APC ke nuna mafaka suke nema a siyasance.
Abin mamaki ba ne jin kalaman mai girma shugaban kasa na yi wa talakan Najeriya aika-aika ga mutanen da ake zargi mafi yawansu da rubda ciki akan dukiya al'ummar Najeriya su sama da 170 na kai, wai ya yafe musu. Wannan halayya ce ta jam'iyyar APC, ba mamaki za su baka ba. Adamu Oshiomhole shine ya shela ya ce duk mutumin da yake ba APC yake ba yawa wuri dukiya al'ummar Najeriya, ko sanata ko gwamna ko minista ko waye ya shigo jam'iyyarsu ta APC, za su lallaba ma bargon sutura ranar gobe kiyama sai an je. Mai girma shugaban kasa Buhari ana zargin da rubda ciki akan dukiyar al'ummar Najeriya mutum biyu, ɗaya in ban manta ba biliyan 1, ɗaya biliyan 2. Mai girma shugaban kasa Buhari ya ce ya yafe. Ma ga 2027 minista ce ke, minista ne kai, sanata ne kai, dan majalisar tarayya, hatta shugaban ƙasar wanda zai ɗauki APC a faranti ya kai wa talaka a tasha ko a gaban mai shayi ya masa tallan APC, anan zai fatali da ita. Ba ni wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani, mai mata zaman dirshan akan garatutin nan wanda yan kukuman nan mutanen jihar Kano wannan wanda abin ya shafa suka yi musu addu'o'i na tur da Allah wadai akan kalaman da suke faɗa na kare wannan gwamnatin, ba sa haska mata kurakurai wanda take samu a ciki. Yau wannan gwamnatin dai da ake ta wani propaganda, wane ne fa garatutin na yi kaza, yau ga iyalan mamata ne, ga bococi alaji, ba molanka muke ba alaji, cewar ana zargin su ma ba a iya sallan masa an basu ba. Ko da yake ban yi mamaki ba, domin jagoran gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin an masa magana fanshaniya, ya ce ni mai ran ma aka karke balle wani mutum mamaci. Saboda haka wannan halayya su kenan. Yau wannan gwamnatin ta ce wa 'yan majalisar jiha su je su zaɓi ƙasashen duniya, su je su huta domin taimaka mata akan aikinta. Wannan dai gwamnatin ta sayo 'yan majalisa mota miliyan 60-60, ta ba su kujerar maka, amma ta bar shugabannin jam'iyya da delegate mafi yawancinsu sun haukace suna surutai domin suna kallon gasu da gwamnati. Wannan gwamnatin ba ta iya taimakon su. Me za ku gaya al'ummar jihar Kano dangane da wannan propaganda wadda kai ina da mai bocar intelligence faɗi na ya ce an karɓi kuɗinsa 100,000 yau ba a iya ba. Mai girma gwamna ya kamata ka tsananta bincike, domin ina tabbatar maka akwai kurakurai wanda ina tabbatar maka in ka gama wani gwamnatin ba za ka iya kare kanka ba. Ya mu da muka yi wa shugaban gwamnatin white paper miliyan 600 za mu bar wannan zarge-zargen na almandana da kuɗaɗen wanda ana zargin zuciyarka da fari tas, amma akwai kurakurai a cikin wannan gwamnatin taka. Maslaha ɗan jihar Kano da Najeriya ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu mai fulo kenan guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. Don nan mu gangaro ƙasa-ƙasa inda za mu fara da ra'ayin Ibrahim Ara Getso da ke cewar in dai magana ake ta tallafa wa al'umma da sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa, babu kamar Sanata Barau I Jibrin.
Na gaya maka an yaye sojoji, an yaye 'yan sanda. Allah taka Sanata Barau Jibrin Mali, ikon Allah. Gwamnan gobe addu'a mutu Barau, Allah ta kana ne. Kaga da a auren daurawa, da a auren 'yan mata, da a ba ta jari, Allah ta kana sauka a ce Mali ikon Allah ko fulo ka gama insha Allah. Bari ga maka na biyu, kaga bannan da aka yi ma a garin Jeko, sai na ci a kama mu Lamido. Ina tare da DPO Gwarzo, ina tare da kwamishinan 'yan sanda, ina tare da hatimi, ina tare da canjeko. Wallahi shi an bun haƙina. Mun je na gaya maka ba ɓarayi bane ba, ka kawo ɓarayi sun mun tata a gidana. Wallahi shi an bun haƙina ba. Har bata mu suna akai, sai na ta an kama mu Lamido wallahi tallahi. Lamido ka ji ƙoran Allah, ka ga su ƴan kaɗina da Allah na fi ƙarfin ka. Kai ba a ji 'yan siyasa ba, mai unguwa bane kai, wa na ce mai unguwa ne kai. Hayawa Lamido wallahi ɓannan da aka sai na ta an ce sai na ta an dargaje ka a jira.
Amma idan haka ne, tunda kai ka ce ka san doka, ka bari 'yan sanda su gama binciken su mana.
Wa ai ni na ga maka, na kira DPO Gwarzo, na kira ka hakimin Gwarzo, na kira kwamishin 'yan sanda, wallahi shi na ya kira can jego, wallahi shi na ta aka kama mun Lamido. Kuma Allah ta kama Allah ya maka jego, Allah ta fita mutu wai yadda 'yan sanda ya kama ni a Jambulo, wallahi baka isa na fi ƙarfin ka, baka isa ba, wallahi na fi ƙarfin ka. Ko sabon birni, sarkin sabon birni wace a kale ne, a kale ka bari halaye hukuma. Ai ni na hukuma a Kano, me ya kawo Kano don to ka zo ni ma da zo, ni ma dan gari ne, dan jika ne ya da Allah baro ni yan takarar gona insha Allah.
Wai baran da aka ce baya taimakon na ƙasa ƙasa.
Na ga maka Mun cire 'yan Kwankwasiya, mun cire mutu jagula, ko na ta an kama mun ayin Jafaru, na bar tidiya a cin fade, wallahi sai na ta an kama mun ayin Jafaru.
Ayin Jafaru fa an ce ta fi ƙarfin kafa jagabar ya fajan mayafin amana ce.
Aba mai aba mai dan ma bin ina ne mace nake a cikin fadan ba, wallahi tidiya nake, wallahi na ta an kama mun ayin Jafaru. Da Allah Barau ne ya cire mutu wannan dan ma tukuna. Maliya ikon Allah, gwamnan gobe. Baban Gandu baka cika alƙawari na ba. Wuya na sha ita ka san wuya kuka ne akan Baban Gandu. Kamar tsoro ka wudar da mai dan Allah taimaka ka bani babur. Kuma ina gaya maka Kawu Sumaila mai son shi mace ne ba. Abba Bichi har yanzu na je Abuja ba mu ga ba mu rada Abba Bichi ba. Abdullahi Sani Rogo har yanzu ya gina mun abubuwa a garin Rogo da kana har Karaye. Allah sakar alheri. Maliya ikon Allah. Barau gwamna minista ata na mai godiya, Allah sakar alheri. Kuma don daraja mai dan Allah shugaban ƙasa Tinubu a taimaki ata, a taimaki AA Zaura, a taimaki komanda Murtala Sule Garo dan Muhammadu Sula, a taimaka a bashi makami daraja mai dan Allah. Maliya ikon Allah, gwamnan gobe mun kori ɗan kukuta ba daidai har wanda ya tafi jagora.
Sai dai Ibrahim Aragetso na sanya wa Sanata Barau I Jibrin rigar silke. Muka karɓi bakuncin Alaran Matukur Ladan da ke cewar 'yan Kwankwasiya, musamman masu riƙe da mukaman siyasa, akwai masu kwanta-kwanta ba sa taimakawa ahalin Kwankwasiyar.
Jan hankali musamman ga mai girma gwamna, saboda irin yawanci 'yan jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiya an samu 'yan kwanta, akwai 'yan kwanta kwanta cikin su da dama wanda ba su su taimaki al'umma. Amma kusa kaga in ka ture shi mai girma gwamna da ciyaman namu na Dala Siraju Ibrahim Imam, Allah saka masa da kuma wannan Mustapha Muhammad Ciranci Tunubun Kwankwasiya, to su kaɗai ne mutanen uku na wala su kaɗai zaka suna cika hanta.
Amma wai Kwankwasiyar ma ba an ji da kai fatali da ita ba, ka ce ka koma jam'iyyar ADC.
An dawo da ni musamman kaga da ni aka kyankyashe da aka komi, kuma shi Mustapha Muhammad Charanci Allah saka mai da har yanzu ɗin nan shi ke dan bamu duk abin da muke dan taba mana ka akwai yana cika jika hanta da shi wani Siraj ciyaman namu na Dala, Allah saka mutane masu tiriti da al'umma.
Shi yasa ba a yarda da siyasar Allah ba, domin kai akan katanga kake gode.
Ba haka bane, yanzu ina ganin wannan harka sai an yi kundin kaza gaskiya, wannan siyasa ta Gaba ɗaya ita siyasar Najeriya ma kaga dai ta nuna kaga shi mai girman shugaban ƙasa mutumin arziki ne, bai san al'ummar Najeriya su a wahala.
A yan Kwankwasiyar ma. Wanne daga ciki?
Musamman shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Tinubun arziki, ai kaga ya yi wancan na bayan imani.
Amma aran ma da bakin yau kake cewa san barka da Tinubu.
To abin da yasa in ka diba za ka ga abinci ya sauko, kuma duk kullum tiritiri ke da al'umma ya samu a samu ashe dukkan wannan mu dai wa da ba sa son wannan ma sauƙin na manya manya ne wallahi.
Kamar wa?
Yau kamar yan duk in ka ga manyan yan kasuwan nan da manyan manyan sarakunan nan da manyan manyan malaman nan, yawanci suke cewa wai wannan ma sauƙin ma ba bai ba. Kaga wani ai kaga irin mu kamar sun zalunce talakawa, mu ina muke amfana wata siyasa a taƙaice. Mu zuwa masu kullum addu'a muke, Allah ka kama, Allah ka ba mu zama lafiya, amma sai mu je wasu wakata kaza kaza wannan sauƙin to ai na Allah ne, Allah ka shigo mu so mu ga shugaban kasa mai ina ga alama sai mai in ba Allah.
Amma aran ma wai da ba an ji ka ce ka koma wata jam'iyyar ba, wai gashi kuma.
Da duk na yi ADC, na yi wata tsaya, na yi kaza, mun ga wancan duk mun ga make make ne.
Amma gobe ma za ka iya dawowa ka ce ba ruwanka da wannan.
Yanzu abin da ke akwai bayan Allah na musamman kaga Barau Jibrin, ni ba dan siyasa bane, ba dan APC bane, amma ina yaba ma Barau Jibrin, ina yaba ma Ababici, ina ma yaba ma Kabiru Gaya. Kaga duk wannan mutane kuma kaga ya zaura Allah saka mai.
Aran ma kayi can kayi can kuma ka ce wai yanzu a Kwankwasiya.
Na ga ma hatsin bara ne yanzu ka saman nan da ka gani ba Kwankwasiya ba, ba ko ba hula ka gani ba. To amma gaskiya fi zauna mu da yan dukkan su yan SAS na gwamna ɗin nan da na tsangaya da kwamishinan nan, wallahi sai an masu garan bawul saboda ba sa da imani, ba sa da imani. Sai mai girma gwamna ka tashi a tsaye, muna zaton in Allah da kai sai ka maimaita. Sirajo Imamu Allah saka mana, kuma kai ma sai ka maimaita. Amma Muhammad Tinubu Ciranci Allah ka baka kawo na mukami mai girma saboda Allah da kula da wannan bawan Allah.
Alaran Tukur Ladan kenan, guda daga cikin alarammomi da ke harkokin siyasa a nan Kano. Wanda da haka za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A gaishe da Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada da suka taimaka wajen kammaluwar shirin. Ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.